بلادي. صلى الله عليك يا نور، عليك يا نور، يا نور كل بلادي، يا نور كل بلادي. صلى الله عليك يا نور، صلى الله عليك يا نور، يا نور كل بلادي، يا نور كل بلادي.
بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وهو حسبي ونعم الوكيل. يا باتا قرا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ko alaji ta shaƙe ba ƙara. To jama'a, sai a buɗe shafi na 62, mujalladi na 1, littafin al'ababil ala jamajimil ma'ajil. Unzur ya ayyuhal akhu ila hazihi nasihatil khalsa'i. Kai kallo ya ɗan uwa zuwa ga wannan nasiha wadda take tsantsantacciyar nasiha, nasiha take ta gaskiya kuma mai amfani ga wanda ya ɗauke ta. Qultuha wa ana mazlumun mukhnaqun bi barasinil udwan. Na faɗe ta a halin na ni ne abin zalunta, abin maƙurewa da ƙamboran zalunci. Raddi nake a lokacin da aka zalunce ni, aka kafirta ni, tunda dai an kafirta shehunnaina da aƙidata da duk wanda yake kanta. To amma a haka na irin wannan nasiha, nasihatan sadiqatan wa hadi'atan sadarat minni منذ hawali 20 aman. Nasiha ta gaskiya cikin kuma usulubi na nutsuwa, nasiha wadda ta shafe sama da shekara 20. Wa ana allazi yan'itunani bil a'nafi didda da'watihim al jadida. Tare da agun waɗanda nake wa nasihan nan suna ganin na fi kowa tsanani a wajen faɗa da su, su a kallon da suke mun. Fatakhayyal law anna alqauma ta'adafu ma'ana bi uslubil lini alladhi asna Allahu alayhi, alladhi asna Allahu bihi ala nabiyihi. A getta masu ita su dinga duba yadda nake ja suna gettawa. Nake cewa takhayyal, sawartu a tunaninka, da a ce waɗannan mutane waɗanda nake wa raddi sun tausasa gurin bijiran mana da kusakuranmu, in gaske ne akwai, in ma gaske ne akwai, da usulubi tattausa, lallausa, kyakkyawa, usulubin hikima da kyakkyawan wa'azi kamar da Allah ya umarni, usulubin da Allah ya yi wa annabinsa kirari da shi. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika wa qabaluna walau bi shay'in yasirin min ar-rahma. Sawartu a tunaninka yau da a ce mutanen da suka zo suke da'awar muna kan bata za su gyara mana, sun fuskance mu da nau'in jin ƙai da mutunci a tsarin kiransu. Wa a ɗauna adna haƙƙin a'dahul islamu li kulli man i'tarafa bi kalimatihi al-unsuriyya. Nan ma a ƙara a gyara kalimatil unsuriyyan nan, a ƙaddara mutanen nan Sun ba mu ƙanƙanin haƙƙin da musulunci ya umarnin a bawa dukkan wanda ya furci da kalmar musulunci ta asali, kalmar la ilaha illallah. To duka da jawabin wannan jan hankalin shine yaya ake zato, yaya ake gani da a ce sun bi wannan hanyoyi. Ƙaddara ba a ce akwai kuskuren, sunansa dai kuskure, ba wani wanda yake addini ba kuskure, Allah bai yi shi ba sai dai annabawa. Amma hadisi ya ce kullu ibn adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Duk ɗan adam yana kuskure a aikinsa, yana kuskure a maganarsa. Mafi alkhairin mai kuskure mai saurin tuba. Haka hadisi ya inganta. To in ma da kuskuren, dan mutum yana kuskure sai aka ce ka zo kai mai wannan diran mikiya. Wa qad bara qabla qalilin dhikru ba'd as-salahiyat allati yatamatta'u biha kullu man nataqa bi hadhihi al-kalima mahama wa aina ma kana intima'u. Mun gabatar a nan baya kaɗan hadisan da suke bayanin irin haƙoƙin da musulmi yake da su idan ya furta kalmar shahada. Wannan musulmi kuma bai ɗaya ne, hukunci ɗaya ne a ko'ina yake intima'i ko daga kowace firƙa ya fito, ba sai idan ɗan gidanku ba ne, ma'ana ɗan ɓangarenka ba ne, yana cikin ‘yan tawagarka ko ɗariƙarka ko ƙungiyarka. Kowane iri ne, muddin yana kalmar shahada la ilaha illallah, haƙoƙinta ɗaya ne. Mun karanta hadisan nan rututu a baya, to a koma a kalle su a gani. Shin 'yan salafiya suna ba wa masu faɗar wannan kalma waɗannan haƙoƙin da musulunci ya tanada? Za a gaba sa ba da su ko kusa. Lakin la, da haka na ce ko kaɗan. Fada'awatu shaikhi Muhammad ibn Abdul Wahhab al-Mujaddid la ta'rifu illa ad-dukhul fiha aw ad-dukhul fil jahim. Domin ita da'awar su ta shaihin su mai suna Muhammad ibn Abdul Wahhab an-Najdi ba ta san komai ba sai ɗayan abu biyu, ba na uku, ko ka shigo cikinta ko ta yaƙe ka. Ba na uku, cewa ba ka shiga ba kuma ka mutunta su, su mutunta ka a matsayinka na musulmi. A wannan ba a cikin tsarinsu ba wannan zaɓin, ka shigo kawai ko ka fito a daga da kai a gabayanka. Amin. Ka shiga ciki ko ka tura ka wuta, a fidda kai daga musulunci a kai ka wuta. Wa ma'adallahi an takuna hadhihi at-tiba'ul khashina wal akhlaqul wa'ira sajiyatal mujaddidin aw ad-da'ina ila sunnati al-mab'uth li itmam makarim al-akhlaq rahmatan lil alamin. Nan nake cewa Allah ya tsari manzon Allah, kuma Allah ya tsari musulunci daga zaman waɗannan kausasan ɗabi'u da halaye masu wuyar sha'ani, al'akhlaqul wa'ira, da sajiya tada ko ɗabi'a wato ya zama waɗannan ɗabi'u masu kaushi da waɗannan halaye masu wuyar sha'ani su zama tadar mujaddidai ko tadar masu kira zuwa ga sunnar abin aikowa don ya cika ɗabi'un girma. Ina ɗabi'un girma? Ko su zama tadar wanda Allah ya buga wa tambarin rahama ga talikai. Ba daɗewa na sa muku karatu na wannan taɓaɓɓen zindiki Rashid mutumin Misra, mai taken Rahmatul lil Alamin, me yi ta ƙoƙarin suranta Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi waɗannan ɗabi'u. Magana wannan Rahmatul Alamin na ƙaryar banza ce.
A tarihin bashariya ba su taɓa ganin mara jin ƙai, mai kama karya, ɗan ta'adda, wai irin shugaba ba, sallallahu alaihi wasallam. Amma ba in an bi taɓa rawa abi ta babi sau maganganun nan da yake ba, akwai wanda matsiyatan da suka sassaka irinsu suka sa a littattafai, dan mun magana sai a taso kanmu, sai a ce a wannan maganganu ba laifi ba ne. Akwai wanda tsarin koyarwarsu da fahimtar da suka yi wa addini, in an bi ta wannan maganganun fadar Rashid yake gaskiya ne, inda a ce haka annabi ya koyar, wal iyazu billahi ta'ala, Allah ya tsare shi. Annabin da Allah ya saukar masa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Wannan ba alqur'ani ba ne? Ud'un nan ba fi'li amri ba ne? Kan waye koma? Ba manzon Allah ba ne? Allah zai ce mai yayi yaki. Kenan duk wata riwaya da aka ruwaito da ta saba da wannan umarnin a ƙaryata ta ya zama dole, domin gaskata ta akwai illa biyu: nasabta manzon Allah ga saba wa Allah, domin Allah shi ya ce mai ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Sharɗan da Allah ya dora manzon Allah kenan na da'awa ta zama da hikima, da kyakkyawan wa'azi, da jingina a bayan hujja wajen ƙoƙarin gajiyar da abokin husuma, ba a bayan makami ko kuwa matakin fin ƙarfi kamar dole ba, a'a, billatihi ahsan, hujja kenan. Waɗannan su ne sharuɗan da Allah subhanahu wa ta'ala ya sharɗanta wa manzon Allah. To na ɗaya, idan muka ce waɗannan hadisai a tun da an ruwaito su a littattafai sai yayi sun inganta, haka ne, mun nasabta annabi saba waɗannan ayoyi, dan ba ita kaɗai bace. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin tana lazumta annabi ya zama jin kai ga musulmi da kafiri. Sai ya zama a tarihin rayuwarsa aka ce babu wannan jin kan, kenan ya saba wa ayar. Shine maganar da na faɗa sadda suka kafa hujja da hadisin wannan na makahu da ya danna wuƙa a cikin matarsa da tsohon ciki, ya fafi cikin ‘ya'yan suka zubo tagwaye. Ya zo ya gaya manzo Allah, annabi ya mai jinjina. Da hadisin cewa manzo Allah ya yanka yara da mata da tsofaffi 600 da wani abu a gari guda. Amma an gaya min 'yan salafiya sun ce wannan maganganu gaskiya ne, sun ce gaskiya ne an ya yanka ɗin. To shi kenan za ku iya ce an yi, domin in ba su ce an yi ba shine abin mamaki. Shugabansu ne zauna ya sa aka tsara waɗannan hadisai, aka shigarwa da musulunci su don a rusa shi. Da haka yana daga irin aikin da za su yi a yau, su isar da wannan saƙo. Shi kullum dama abin da zai ɓata fuskar manzo Allah shi ya tayi a musulunci. Wannan ba ta fuskar akhlaqu ba, har a addinance. Duk abin da aka ce annabi ya ce kar a yi, zai ce ni na ce a yi. Nawa aka yi? Ga hadisin riba nan yana cikin Muslim. Ya suka yi da Abu Darda'i a kanta? A ce annabi ya ce, kai ka ce ka ce, ya sauya? Bai sauya ba. In ya sauya a kawo gun, in ya karɓi wannan nassin na annabi a kawo gun. Sai tafiya ya koma gidan hilafa gurin shugaban muminai, aka ba shi rubutun zaman kansa ya dawo, amma bai sauya ba. Hadisin sai da giya yana na a Musnad, ya fasa sai da ita, cewa a je a ja kunnen mai ce masa dan me ke sai da giya, a ja masa kunne kiyayi kansa, kuma ya inganta.
A wannan babin ne aka ce an kashe Ammar, ya ce an kashe sai me? Suka ce ijtihadi ne, ya isa yayi, ba ruwanka kai ladabi, shugabanka ne. To a nan ne aka shigar da waɗannan musibu cikin musulunci, miyagu ƙazamai da nake cewa Allah an ramin numfashi zan yi rubutu kansu. Ku ga abin mamaki, in ba su ban guba na ci na mutu ba. Amma waɗannan su haɗu da udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana, addinin hauka ne. Ya kamata mu san dai takamaimai menene addinin nan. Waɗannan akhlaqun su ne ko waɗancan ɗabi'un banzan su ne? Ba su haɗu ba, ba za su haɗu ba. Bu'istu bisaifi, gashi Allah yana cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yanzu saifu ta zama rahmatan lil alamin dan wancan hadisi wasu marwaita wana da wana sun ce ya inganta an faɗa, kuma ƙaryata faɗar Allah. Allah ya ce ban aiko ka ba sai dan jin kai. Sai wasu suka ce annabi ya ce bu'istu bisabhi, an aiko ni dan in dinga yanka mutane. Kuma ga alqur'ani yana cewa mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama, yanka ya zama rahama. Ya za su haɗu? Allah na cewa illa rahmatul lil alamin, can ana cewa ko ya ce bu'istu bizab'i, an aiko ni in yanka mutane. Saka gaskiyar magana a jama'ar ma'aiki, wannan shine janibi mafi muni da ya sa na ja baya nake wannan turjiyar akan lamarin fi'atul bagiya. Wallahi na ‘ya'yan manzan Allah da haƙƙinsu da zaluncinsu babban abu ne da yawa jaba mu ba da ranmu dansa, amma inda dan wannan ne kaɗai zan iya sassauta an bar maganan nan, saboda na san me Allah ba zai batta ba. Amma ba waɗannan matsalolin da a garin binciken rududu na dinga tadda su, na san musulunci yana buƙatar lallai a sa rariya a yi masa riga. Akwai matsala babba. Fi'atul bagin nan ba a banza annabi ya tsine musu albarka ba, barnar da suka yi ta yawa. Sai na fito muku da hadisan radda na rubuta wannan littafi, wannan na ga zan sa masa suna tankaɗe da rairaya. Jama'a, tankaɗe da rairaya a tuna min shi, wato at-tamyiz kenan. At-tamyiz shine balarabci cewa tamyizul fidda min al-qadda, tamyizul fidda min al-qadda ya iya zama sunan littafin. Idan ya fito za ku gane me, ku kanku za ku san ba ku ma fahimci haƙiƙar abin da nake kira gare shi ba. Rigimar ta wuce wannan surar da kuke gani ta zahiri, abin da yake ƙarƙashinta ya wuce nan. Wallahi mutanen nan maƙiyan annabi ne lamba ɗaya, da ya gagare su a fagen daga su tarwatsa gayyarsa su kashe shi, suka koma suka yi shirin da za su yi addinin kisan mummuke. Mu'jizarsa ce ta kawo addinin yau, amma duk da ya kawo yau kuna ga an kasa gane daga ina ne wannan fitinar ta tutu a musulunci. In waccan ta lafa waccan ta fito, in waccan ta kwanta waccan ta taso. Addinin musulunci ya zama hatta agon musulmin da ba su fahimci al'amuran ba tsoronsa suke. Dan wannan abubuwan da suke faruwa yau din da ake gaya mun an ɗana bam, an yi kaza, an yi kaza. Wannan fa ana ne da sunan musulunci. Yanzu da Allah jama'a, hadisan da suka haifar da wannan sharrin a cikin musulunci hadisan arziki ne. Ya kamata a yi ladabi ga waɗanda suka shigar da wannan abin cikin musulunci. Shi ne fa maganar. Allah ya ara lokaci in rubuta tankaɗe da rairaya, in fito muku da irin kwantsin ƙazantar da aka zuba a cikin littattafai, wanda wallahi in dai da wannan tsakin sharrin Ba za a gushe ba, in an kashe wasu ma wasu za su fito. Wallahi khawarij na farko sun riga sun dasa saiwa, ta shiga ta yi nisa a cikin turbayar musulunci, ta yi jijiyoyi. Da haka annabi cin an datse wata ta fito, in an kullama quti a qarnun dala a akharu, duk sanda aka datsa kawon sai wani tsiro saboda jijiyar ta shiga ta yi nisa. A Sham aka zauna aka yi ban ruwan wannan shari, aka dasa shi, aka ba zuba mataki, aka masa ban ruwa, kuma sai wasa ta yi nisa a ƙasa. Wala yunabbi'uka mislu khabir. Wanda ya gani shi ya san me nake faɗa, wanda bai gani ba bai san me nake faɗa ba. Amin. Wa inna ma hiya sajiyatun min sajali tarafil laji'ina ila al-maddati litaghallubi ala ad-da'afati libasdi sai dartihim bismiddin. A ko kaɗan, wannan ba ɗabi'un musulunci ba ne. Wallahi waɗannan ɗabi'u ne na ahlut tarafi wanda Allah yake la'antar su. Wa idza aradna an nuhlika alqura amarna mutrafiha, a wata ƙira'ar amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Mutrafina wannan diba'u ne na mutrafuna. Allajina illa maddati litagallubi ala dha'fa, waɗanda suka fake da madda, maddan nan ƙarfi na iko ku kuɗi, madda kenan, ƙarfin kuɗi da ƙarfin mulki, wanda suka yi amfani da kuɗi da mulki wajen mallakar raunana. Mulki idan zuciyarka ta zama tsayayya ba za ta siyu ba, su amfani da shi su halaka ka. Halaka wannan ko ta zahiri irin wanda suka wasu Sa'idu ɗan Jubair, kafin su Hujur ɗan Adil Kindi, ko kafin Hujur bin Adi Muhammad ibn Maslama al-Ansari, har gida aka sa Muawiya sa aka shiga aka yi mai kisan gilla. Yana daga cikin zababbun sahabban manzon Allah. Ko su kashe ka kisan mummuke, irin kisan da suka yi Sayyidina Al-Hasan. Can kuma a lissafin da na yi na bar ma shugaban waɗanda aka yi wa kisan gilla ɗin, Sayyidina Al-Husaini. Wannan kisan mummuke, wannan kisan gadaga. Kisan mummuke uba yayi, kisan gadaga ɗa. Kuma duk malamai suna tare da su kan wannan. Sun gano wannan ijtihadi aka yi, nassi aka karkaɗe daga maganganun annabi, kamar yadda wannan mutumin ya nassanta, la'anannan Allah Ibn al-Arabi al-Maliki, qutila bi shar'i jaddihi, a wata nuskar qutila bi sayfi jaddihi. Husaini da takobin kakansa aka kashe shi, a wata nuskar da shari'ar kakansa aka kashe shi. Duk magana ɗaya ce dai, ma'ana annabi ne umarnin Yazid ya kashe Husaini, sawar annabi ce. Da aka jarmai ne shi Yazidu daga jarumawan annabi da ya kashe ɗan ƴarsa da umarnin annabi yayi, jinjina manzo Allah ke mai. Haka ya faɗa cikin Al-Awasim min Al-Qawasim. La'natullahi ta'ala alaihi wa la'natullahi ta'ala ala zalika al-kitab al-mash'um. La'natullahi ta'ala alaihima wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Da haka kalla, wasu daƙa Allah haisu kala kalla innal insana la yadghi an ra'ayi istaghni. Dan adam dai yana ɗagawa ne idan ya ga wadata a hannunsa. To ita ce ta faru. A ƙara musu shekara 40 a cikin tarafi, suka ɗauki kansu a matsayin annabawa, suka sauya shari'ar Allah da tasu, suka sauya koyar manzon Allah da ta'addancinsu, suka siyi malamai, kuma mafi yawansu suka siyu, suka sallama da suka ji sa sunan da riba suka sallama. Ya ishe ku ku tabbata wannan bayanin da ne muku shekara 2 baya kan hadisin Allah Allah fi ashabi.
Wanda ya ƙirƙira hadisin da irin lafadiyar duniyar da aka kwance masa salkatta a daular Banu Umayya, ya yo dakon wannan hadisi daga Khurasana aka kawo shi Sham, daga nan kuma aka watsa shi cikin littattafai, aka ɗora musulmi a kansa, aka halatta jinin 'ya'yan manzon Allah da sauran salihan bayin Allah. Al'amarin da ya kawo ɓatan gaskiya da mutuwan ma'abotanta da bayyana ƙarya da ƙarfafar mazuwanta ake tafi a kai har yau. Babu mara, mara, mara ƙima, mara gata, mara asali a yau shi illa wanda zai ce wannan abubuwan da aka shigar da su aka yi ba addini suke ba, yana fuskantar matsala. To duka wannan yana ƙarƙashin innal insana la yadage an ra'ahu staghni. Hazihi nasihatu salihatu allati qaddamtu ila rabita. Wannan ita ce nasiha managarciya wadda na yi musu a wancan littafi nawa Saiful Jabbar. Wa ya laita wajadat manasan, ina ma da a ce sun ɗauki nasihar ta samu manas, shine ake cewa makarɗaɗa. Ina ma da nasihar ta wata samu makarɗaɗa a gunsu, da ta amfani su. Shekara 20 ɗin nan, ba kuma 20 ba ma, 20 da buga littafin ne shekara 20, dan an buga shi bayan wafatin sarkin yaƙi da shekara 1. Bai ma ƙarasa shekara ba, domin ya rasu bayan maukibi da kwana 40, kuma ka a ranar wani maukibin aka gabatar da littafin. Kun ga a shekara ba ma, saura kaɗan. To ni kuma na rubuta littafin tun a rayuwarsa, kuma da ɗan zamani ma a rayuwar tasa mai tsawo. To a ɗauki shekara 20 ɗin zuwa yau kawai, da Rabiɗa ta girmama nasihan nan, ta yi aiki da ita, da fitinar da yanzu suke ta ƙoƙarin wanke kansu suna ba su ba ne, ba su ba ne, da ma ba a same ta ba. Dan lokacin babu cikinta ma balle ayi laulayinta har ayi biƙin cikin ya nuna a haihu, kuma har ya zama na aijegon jariri. Yau kuma yi haƙori yana gantsara wa mutane cizo ana wash wash. Ba cikinsa lokacin. Sannan nake magana nan ba a kai wannan mustawan ba a dai wannan fitinar da ake ciki yanzu ba ita. Domin a lokacin akwai control a hannunsu, bai fita daga sai ɗara ba. Duk wani takadari a lokacin a ƙarƙashinsu yake. Da sun ɗau nasihar, sun ƙoƙarin tsatsami irin waɗannan kaucikan sharri a cikin da'awarsu, da zuwa yau babu wannan fitinar da yanzu aka tsinci kai a ciki. Shi ne na faɗa musu a baitukan da za su zo gaba akan da'awar da suke cewa ta'addancin da ake a yau ba su da alaƙa da shi, na cewa wallahi ƙarya kuke, ku ne kuma su ta alaƙa da shi, ku ne uwarsa, ku ne ubansa. Ya tura la tahrubu minka la'in zara'tumuhu in yakun khairan fa min haqqikum an tahsuduhu, aw nace in yakun khairan fa min haqqikum an tashkuruhu, aw yakun sharran fa min haqqikum an tahsuduhu. Zai zo a gaba nan. Nace kun ga ku daina mana rainin hankali, kar ku gudu daga dashen da ku kuka binne irin, dan ya fito yau da ƙaya da dafi yana cutar jama'a, ku ce ba ku ba ne, wallahi ku ne. Gudun ku da nisatar ku da musawar ku ba za ta hana ku zama kuka dasa ba, bayan akan idan kowa kuka binne, kuka ta bar ruwa ana a'a kuna zuba mar a'a, ya fito ana roƙon ku, sai da yanzu ya riƙa ƙayoyinsa suka fito, dabinsa ya riƙa ya fara kisa. Sai ku raina hankalin mutane ku ce babu ruwanku, ku ba ku ba hannunku. Wane ne ma mai hannu a wannan abu? Ba mamlakar Saudiya ba, Da kuɗinta da taurin kanta da kafiyarta take tura ƙasa-ƙasa ana ɗebo 'ya'yan musulmi, sai kuma ta sa an yi jarabawa an zaɓi masu ƙwaƙwalwa, ta kai su can ta ɓata ƙwaƙwalwar ta dawo da su. Duk wannan fitina da ake. Amin ya rabbi. To da ta ɗau nasihar da an yi wannan yau, wala laita wajadat manasan, ina ma da wasiya nasiha ta sami makarɗaɗa, walakin la, sai dai bata samu ba. Ma kana illa an qubilat bir rafd, watsi suka yi da ita. Watsi suka yi da ita, suka yi taro a ƙofar gadon ƙaya suka dinga ihu. Wasu na cewa wannan littafin ma ƙarya ne, ba shi ya rubuta ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ne, ba shi ya rubuta ba. To shikenan, billahi allazi la ilaha illa huwa ba shi ya rubuta ba, amma dai jin gaskiya aka rubuta. To ɗauki man kai aiki da ita, ba ruwanka da wai rubuta. Shikenan, tunda ba shi ya rubuta ba, an gama da littafin, daga nan an watsar, an ci gaba da ta'addanci. Kuma magana su ce a'a, za su wani wayance su da yan zamani ne su. Wallahi ba wani yan zamani, su ne su suka haifar da wannan fitintunu. Magana ce guda ɗaya, in kun gane ɓarnar abin to ku tsaya a hau teburin gyara na gaskiya, a ɗau matakan gyara na gaskiya. Kuma yadda Kulbani ko Kalbani yake limamin harami mai ritaya ya faɗa musu a hirar da aka yi da shi a NBC, wadda na danna muku inda ya yi kalma ta gaskiya, ya rufe idansa ya ga ‘yan uwansa cewa mu daina musa wannan hakika, muna ba daga cikinmu ta'addancin nan ya fita ba. Ya ce da Allah mu daina, ce ɓata lokacinmu muke. Ya ce ina mawjudatun fi kutubina nahnu, mabadi'u ne da a littattafanmu akwai su, ayi kazan nan, ayi kazan nan, ayi kazan nan, an rubuta. Ce idan za mu ta sare rassan bishiya sai wata na cikin ƙasa, wani reshen ne zai fito. Ya ce idan da gaske muke yi, mun yadda abin nan bai da kyau, mutum bace sayoyin shine a koma cikin littattafai. Duk littafin da aka samu da irin wannan dafin a share shi, a zuba shi a kwandon shara, ko na Shehu waye, ko Shehu Ibn Taymiyyah ne, ko Shehu Ibn Abdul Wahhab ne, ko Shehu Usaimin ne, ko waye aka samu ya zuba dafi a littafinsa, a ɗau littafin a zuba a shara a ƙona. Dan me? Dan musulmi su zauna lafiya. Sadda ake koyar da addini a risala ana wannan, sadda ake koyan tauhidi almanhajul faridu ana wannan. Kaga mutum ya haddace tun daga kan mutasar, tun daga kan ahlar ya mutasar a kansa a wancan lokaci, kuma ba abin da ya dame shi illa ya zai game da Allah lafiya. Ba za ka taba jin yayi ya kushi akuya unguwarsu ba, balle dan adam. Musulunci bai zama tashin hankali ba sai da koyar wannan ta mutanen nan ta shigo. Kowa ya san wannan, kowa ya sani. To dan me za a Musa? Kulbani ya ce ko ku Kalbani ya ce a'a, ya ce gaskiyar magana mushkilar mu a littattafan mu take. Na ɗauko littattafan nan ko ban ɗauko ba? Dan Allah jama'ar annabi, daga sadda ne majalisi a Jami'u Amirul Jaish na ɗauko littafin Durarus Saniya na karanta muku al'amuran da suke ciki. Ku kanku muna tare da ku shekaru da yawa, ba ku da waɗannan maganganu haka a hannunku. Radda nake karanta su ku dinga ganin ko kade kuskure yin gani nai ne. A ku gani kuke anya anya ko maganganun nan kuwa ban yi garajen faɗa su ba. To yau shekara ta dawo shuru, ba ku ji sun masa ba. A'a, na ce ko sun masa, kun ji sun ce kalma ɗaya ne na faɗa ƙarya ne babu? Wallahi da sun samu harafi wanda ba haka abin yake ba, ko babu shi na ƙara ko na rage na canja, ko a wajen ma'anar na ja na ba da wata ma'ana daban, Wallahi ba za su yi min afuwar harafi ɗaya ba. Sun yi shiru ne don kawai sun duba duk abin da na faɗa sun ga akwai. Kuma ƙari akan wannan sun ga wasu ma da ban faɗa ba da suke ta tsoron kar in Allah ya sa ban gani ba ne kar wata ran gani. In kuma na gani ne na raba musu asiri to kar kilu ta jawo bau. Shi yasa suka shiru. Amma sun daina kafillan ƙaryar da suke su ba su da alaka da wannan abubuwa da suke faruwa yau a duniyar musulunci, musamman a Najeriya. Musamman a Najeriya. Suna ta da'awar ba ruwansu. To amma in gaske ne ba ruwansu, me yasa ba su faɗi matsayin waɗannan littattafan a gunsu ba? Me yasa har yau ba su faɗi matsayin marubutan littattafan ba? Kuma har gobe me yasa suke alfahari da waɗannan malaman, suke dangantuwa zuwa gare su? Sun barranta? Za a je a yi wa'azin ƙasa, a gayyato jakuna da karnuka da aladai, za a yi wa'azin ƙasa. Wannan tashi kan shi Alfazazi zai magana, wancan kan shi Busiri zai magana, wannan kan shi Jazuli zai magana. Daga farkon Dala'ilu har ƙarshe ba kalmar ta'addanci ƙwaya ɗaya. Kalma ba ta ka zub da jini ba, ko da ka tofa wani yau, babu inda Shehu Jazuli ya ishara da wannan. Alherai ne daga farkon littafin har ƙarshe, ba mummuna kalma ma guda ɗaya mummuna babu ita. Amma shi za a ji a ta tsinewa ga wanda a littafinsa ya rubuta sharrin da yau ya zama na tsinke kan musulmi, ya zama kamar yanke dawa ta nuna. Amma kuma wani mabiyan wannan shi suka je su zagi wancan kuma. Daga farkon Alburda har ƙarshe babu inda ake koya wa musulmi ya ci zalin akuya ba ɗan adam ba, ko akwai? Sai mai bin wannan ɗan ta'adda ya je kuma ya zagi wancan shehi, yana cewa guje shi ɗan bid'a ne. Ai madalla da ɗan bid'a da bai koya zubar da jinin mutane ko halatta alfarmarsu ba. In haka bid'a take, ni'matul bid'atu hazihi. Kuma tur da ɗan sunnar da sunnarsa ta zama dalilin juyewar bil adama ya zama naman jeji. Wallahi wallahi gwamma namun daji da su, saboda abin da suke yin nan namun jeji ma yanzu mun ga ana iya horon su har ai wasa da su. Ba kuma ma yanzu ba, tun a da ba dabbar da ta shahara da mayata irin kura. Amma gardi da yake bata abinci, yake bata abin sha, yake kyautata mata, neman kuɗi yake zuwa da ta wasa da ita, ta mai yadda yake so don ya samu kuɗi ya sai mata abinci. Ashe kaga kura ma ta fi su, tunda su ba su da wannan gwanin a duniya. Kowa dai san Maitatsine, ko da yake a nan akwai wanda ba san shi ba. To mu mun san shi, ba labari aka ba mu ba. Waɗanda suke makotansa da su ya fara. A zo da mutum yana ala gafarta malamin wane ne fa ce yi ba kai ba ne da safe kullum kake sa ai mun dumame da man shanu? Eh, sai ce a da haka na sa a kamo ka domin in fara kai ne wanda nake sa in fara tsarkakewa daga datti. Ta ce a je a yanka ka. Yanka. Radda aka kore shi gidansa an samu irin fafaffen duro ɗin nan inda ake zuba mai kaki dan mutane na ci. Duk wanda yake ya san lokacin nan an nuna a talabijin ya gani. Ga inda ake dafa masa jarirai, naman jarirai yana ci. Eh, da nakasassu kuma da aka yi tara sandunan su da irin abin dogara wannan na guragu da jagorori abin na makafi da abubuwa. A rubuta sunansa da jininsa. Kuma kowa ya san daga Izala mutumin nan ya fita. Amma saboda gatan da suke da shi kamar ba a yi wannan abu ba. Ca nake Gaskiya Ta Fi Kwabo ta rubuta ga malamin da ya yi belinsa sanda aka rufe shi.
A ba za mu ce malami dan a gane, in na ce mutumin da ya belinsa ai ba za a gane me nake faɗa ba. Ai jaridar tana nan, a je gidan gaskiya ta fi kwabo a binci a ba da date din za a samu kofinta. Sun buga ai da rubutun hannunsa da sainin. Eh, ya ce almajiri na ne a sake shi, amma saboda 'yan boko duk shi suke yi kamar ba a yi ba. Yana nan an buga jaridan nan, kowa ya ganta. To wannan abu an san daga inda yake fita ba, amma sai a musu gata 'yan boko su haɗe a shati da su a tafa, a ɗibi motoci, a ɗibi kuɗi a ba su, wai za su yi wa'azi, wani wa'azi ga abin da suke haifarwa da al'umma. Wani abu ne ya haifu a al'umma daga bayyanar su zuwa yanzu bayan wannan bushewar zuciyar? A faɗin ɗabi'a kirki ɗaya da da babu ita yanzu suka koya wa mutane, ƙwaya ɗaya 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 tal. Wata ɗabi'ar ayaba wadda albarka bayyanar su ta yaɗu cikin al'umma da babu. Ya zama ku da wasu da kuke ta ba abin arziki ɗaya da ido zai iya shaidawa a nuna gashi ya mun ci arzikin wannan ɗabi'ar, albarkar kun zo da sunnar annabi kun dasa ta da babu, sai wadda an san ta kirki ce da a da akwai yanzu kun kashe ta babu. Ya kamata 'yan boko su daina wa irin mutanen nan karar da suke yi, musamman hukuma ma ya kamata ta ɗau mataki kansu. Ya kamata a haramta yin izala, ya kamata a yi doka a haramta yin izala. Kuma ina cewa shirye nake a tara su dukkansu, wallahi zan kure su. Wallahi duk wani duk tsawon gemun mutum a haɗa su kakkaf, ina ga gwamnati wannan, a tara su kakkaf, zan zo da littattafansu, wallahi duk barnan nan malaman su ne suka rubuta ta, kuma wallahi zan kure su kakaf kaf fataninsu, a haɗa su guda, a littattafansu barnan nan take. Wannan littafin samfur ne na fito da shi, na zaci za su yi rawar kai su ga ambaliya. Samfur ne, barnan nan a littattafansu take. Yadda Kalbani ya faɗa rahim Allah ya saka mai da alkhairi, ya ce maganganun nan, ya ce mu daina raudar kanmu, alkoyarwar malamanmu take. Abin nan duk da ake ce sai an yi abu, an ce an je an ɗana wa ɗan jarida, an wanke ɗan jarida da fetur, an cinna mar wuta ya babbake da ransa yana ihu har ya ƙone ƙurmus sai tokarsa. Sai mu ta neman tsari da abin, mai ta la'antar su don mu nuna wa duniya ba mu da hannu da abin. Ya ce kuma akwai a littattafanmu inda aka sa su siyakan. Ai daga baya sun dinga ta da balli, in za su yi barna sai su ɗauko littafin, sai su faɗi sunan littafin da shehin da ya yi da shafin su ja baƙin, sai ce to gini bisa wannan koyarwar da shehuwa ne mana da mun imani da ita za mu yi abu kaza, don mun yi ana cewa rashin jin kai ne, to rashin jin kai ne addinin mu yake. Haka suka dinga ko ba sai. Sannan abin da aka ce a yin su aikata yadda ake a littafin. Duk wannan bata isa a yadda cewa daga izala musiban nan take ba. Nan amin saboda maki Allah ya kare. Ni ba na tsoron me za su yi su yi, dan na da labari irin matakan da suke ta yi da su da na cikin gida da suka haɗu. Ni in dai akan wannan tafarkin ne, mutuwa ko yanzu ma ta zo na shirya da ita ba na abu. Ina faɗa musu da na cikin da na wajen, ba wani abu da zai kashe ni illa a kashe hujjojina. Kashe hujjata shine kashe ni. Ka kashe ni baka kashe komai ba, ƙara kanka matsala kai muddin baka kashe hujjojin nan nawa. Da na ce su suka haifar su musamman ko su kai ni kotu man, su kai ni kotu alƙali ya kira ni maimaita mai. Izala ita ta koyar da wannan ta'addanci a littafan malamansu wannan abu yake. In kuma ba za a je kotu ba, a zauna nan da su mu tattauna. Fatan mun da gaske kuke kuna ganin munin su, a gyara, a cire littafan nan, a shahara su. A Misira, shugaban ƙasar Misira yayi da fatawar Shehul Azhar, Allah ya saka musu da alkhairi. Su sun fito da littattafan nan a Misira, ba mai amfana Saudiya irin Misira, duk ƙasashen Larabawa. Amma da suka ga ƙasar za ta gobare, Da ƙarshe suka kakkaɗe kunyar su ƙura, suka kafa kwamiti na ƙwararrun malamai na Azhar, suka ce a lalubo mana ina mushkilan nan take. Da aka dinga bin littafai ba dare ba rana, duk inda aka ga shigantaka irin wannan a ja mata layi, sai da suka ware littafi 51 na malamai daban-daban, suka miƙa wa gwamnati, suka ce ga littattafan da suka ja fitina addini ga sunan, kuma ga guraren, kuma aka ƙure duk wani ɗan izala da yake da ashi Ahlus sunna ba zai iya kare waɗannan aƙidu ba, ba zai iya kuma raba su da ta'addancin da ake ba. Kwabo da kwabo duk ga su a littafan nan, littafi 51. Majalisa ta zauna aka yi doka, aka sa hannu kan doka, aka saki doka. Waɗannan littafai an haramta karanta su, an haramta sai da su, an haramta shigar da su ƙasar, kuma inda duk aka gansu a kamo da mai siyarwa ko mai karantawar ko mai karantarwar, jami'ai su kamo shi a mai hukunci, kuma duk inda aka ga waɗannan littafai a ƙona su. Cikin ma har da littafan Ibn Taymiyyah, da littafan Ibn Abdul Wahhab, har da su Usaimin ɗin nan. Ƙarar aka yi wannan a Misra aka yi. Ina jin ba a shekara ba da yin abin nan. Ashe ba wannan kuma kun ga sai da na yi maganganu na masu suka yi wannan. Maganar nan ɗaya ce. Abin da na zauna na binnan na gano haka suka zauna da katira ne a Azhar suka ganci suka ci gasu. Yadda na faɗa na Najeriya haka mashayikhatul Azhar abin da suka tabbatar kenan, suka ce in ana son zaman lafiya ga littafan da suka hana musulmi zaman lafiya su ƙaunaci junansu. Ciki ba na malamin ɗariƙa ɗaya. Babu na malamin ɗariƙa ɗaya babu. Kuma neutral aka sa suka yi aikin nan. Ba ɗan ɗariƙa ɗaya a wanda suka yi binciken. Ustazai ne yaka ‘yan bokon Arabiya. Kawai su arabiyan nan ita ce ma addinin su, mali ila ma in siwan nili kullatun walau annahu astaghfirullah zamzam. Irin su aka tara su addinin su arabiyar nan da ustazancin da jami'a, a nan suka kare duk sairinsu, sun yi wasuli da kudubai da gawa su a cikinsu. Eh, ba ku ji ba mai ɗayansu yake faɗa? Wa mali ila ma in siwan nili gullatun walau annahu astaghfirullah zamzamu. Ƙaumiya kawai, ƙaumiya. Eh, shi wannan yaren na Arabiya da hidimar yare da maganar jami'a da tafiyar da harkar jami'a shine tsarin rayuwarsa gaba ɗaya. Ce ana ta faɗar ruwan Zamzam, ya ce to ni na ƙishiro wani ruwa in ba Nil ba. Ya ce kuma astaghfirullah walau annahu, ko da kuwa shi wannan ruwan, ya ce Allah fa na tuba ko da Zamzam ne. Walau annahu, sai ya itira ya ce astaghfirullah Zamzam. Irin su zai suke cewa a cikin irin waɗannan dakatiran. Kuma waƙa ce mai tsayi wannan fa akan ƙaumiya yake faɗa, yana cewa amantu bil ba'si rabban la sharika lahu wa bil urubati dinan ma laha Thani. Yace kungiyanci na ƙaumiya shine Allah na da bai da abokin tarayya, inda wani Allah na biyu ne, na ɗaya dai gashi. Yace Arabiya ta kuma shine addini na daban da na biyunsa. Amantu bil ba'si rabban la sharika lahu wa bil urubati dinan ma laha Thani. To jama'a irin waɗannan aka sa suka duba, kan ku zaci wai shehunan ɗariƙu ne da muƙaddamai da a'a. Neutral ne aka sa, ko ɗariƙa suka samu da wannan abin haka za su ɗauka su nuna, ba ruwansu da ita su. Uruban nan ita ce addininsu, irinsu ne suka yi wannan aikin. Suka ce ga illar ga inda take. A Azhar aka yi, a Misr aka yi wannan, kuma aka yi doka, kuma yanzu a Misr da wannan dokar har yau. فالتيار بفضل ما له من القوات المادية والمعنوية لا يرى أن هناك داع إلى الالتفاتة لمثل هذه النداءات التي لا تزيد عنده على أكثر من طلب رحمة من أناس حان وقت القضاء عليهم.
Jama'a, wannan tayyar igiyar ruwa irin mai murɗa wannan ta kifar da kwale-kwale da lodin da yake cikinsa mai ƙarfi, ita ake to tayyar. To a gun wannan igiyar ruwa ta salafiya, albarkar ƙarfin da suke da shi na zahiri, maddiyan wa ma'anawiyan, maddiyan kuɗi, babu wata ƙungiya, jazakallahu ta'ala khairan, a yau a ban ƙasa da take da kuɗi kamar su, babu ita. Linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Ba wata ƙungiya yau da take da ma rabin abin da salafiya take da shi na dukiya, kai rabin rabi. Ba shi ake gani ba, tana da Iran. To al'adar abin da salafiya take da shi na dukiya, al'ada sai ta sai Iran. Ai ku aje hidimar da ake wata 12 ana yi daga hanyoyin shigarsu da albarka addini suke karɓa. Hidimar hajji kawai abin da suke karɓa, babu wata daula da take da arzikin man fetur take karɓar wannan kuɗin. A hidimar da suke ta shekara ɗaya a harkar Ministry of Hajj, abin da ke shigar musu tanan kaɗai, wanda man fetur ɗin da suke da shi, banda gwal, banda sauran baramu na arziki. Ba a caji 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 da ake biya, duk Alhaji kan ya shiga zai biya. Hatta masaukin da zaka sauka akwai kasansu a ciki. Duk kamfanin da yake da gidajen hayan nan zai akwai kasan da yake ake yanka na hukuma ne. Guzurin da kake canjawa, wanda alhazai suke canjawa su shiga ƙasan nan da shi, dukiya ce mai mugun yawa da a lissafi sai ta ja wajen bajet na shekara 5 ko 7 na Najeriya. Guzurin kawai da ake shiga da shi, Allah. Ko wani masanin tattalin arziki da ya dinga min waɗannan bayanai, abin ba kanka ba zai ɗauka ba. Kuma an ƙiyasta wannan kuɗin an shiga da su kaso 5, 4.5 duk barwa musu su ake. Kaso rabin ɗaya a biyar ne yake fitowa. Masu ɗan mammakon da suke riƙewa su fito da shi. In an shiga da wannan dukiyar a cikin ƙasar ake barinta. A ɗan ƙanƙanin lokaci an je an juye musu ita an fito. Irin abin da suke karɓa da akwai wanda yake gayan ya ce tura sun taɓa yi musu magana cewa kamata su zamanantar da aikin hajji, saboda harka ce da sun dubi a duniya ba wani abu da yake ba wata ƙasa kuɗi irin wannan. Ƙwarai akwai wani yunƙuri da tura suka yi su haɗa kai da su, su da fikirar su da damar su da dama, su kuma da fikirar za su ba su. To abin ne ya samu tarnaki saboda zai karo da tsarin koyarwar hajjin, za a samu matsala a yadda su turawan suka so su zamanantar da aikin hajjin ya zama tourism. A sa shi ƙarƙashin harkar tsarin tourism. Ai dama da ba sa ba su yanzu akwai wanda ya fi su gano wahabiya ce ta haifar da fitinan nan. Ai ribar da suke da ita a cikin ƙungiyar dawo har yau ma take numfashi. Ai ba dan tura suna da riba da suke ribata daga harkar wahabiya ba, wallahi da tun sun mutsiki ta. Yadda suka gano ta nan, ai duk abin da suke a 100 wato kaso 10 ne kawai, 90 duk sun kau da kai. Abin da ake ji na maganar, ku duba ƙarfin Saddam, a kwana nawa suka kamo shi? Ku duba Gaddafi, a kwana nawa suka kamo shi? Amma Abubakar al-Baghdadi har yanzu ba su kama shi ba. Me yake da shi Abubakar al-Baghdadi? Ɗaya state ce a cikin Iraki yake zaune, cikin wani ɗan yanki nata, ita ma ba duba. Shekara nawa yau? Saboda suna da riba a mas'alar.
A wata yan state ce a Mosul. Mayakan nasa nawa ne, makaman nawa ne, hanyar shigar kuɗin ta ina ce yake samun kuɗin? Daula ce da shi? Ba da daula. Amma har yau bai zuwa hannu ba ai. So da haka wannan mushkila da muke ciki sai dai Allah ya fidda mu. Wala ya taji taqiqi zalika ila aksar min muwasalati sayr. Da haka a ganin su kawai wani kiraye-kiraye na magiyar cewa su sassauta, su dubi Allah, su gyara, su gyara, su gyara, a ganin suke kawai muna son su gyara ne don mun ga kamar sun ci ƙarfinmu za su halaka mu. Haka suke kallo. Da haka kawai a ci gaba da aiki, ƙarshenmu ne ya zo, sai an ga bayanmu. To da yawa fa ƙilu da take zama bau, ba ku ga bayan namu ba, ku jefa kanku fitinar da ba za ku iya fita ba. Shine abin da Saudiya yanzu halin da ta fuskanta kenan. Sadda ake ta magiyan nan ta ji ne? Allah kai mana magani. Wata zuwidil junud bi hafnatin qalilatin min al-mabaligh allati tuwaffiru al-adad al-ha'ila minha fi ar-rasid ad-da'wi. Saboda mi tsakura suke kawai, tsakura suke daga mashasha, sai a ɗan watsa, a watsa wa tsuntsaye tsaba, ɗan tsakura suke, ana zuba a cikin akawunt na da'awa, tsakura ake, da an zuba za su ji duniyar ta kaure, ana ta fafatawa, mujahidai sun rikice, kowa ya dafa. Wani zikiri na Saidi Ibrahim al-Mu'azzam, kowa ya kunsa. Yana yin sa har yanzu, rahimu jazakallahu khairan. Yana yin sa daren juma'a yake in an tashi, kowa ya kunsa, kowa ya kunsa. In an tashi daga zikiri, ma'ana kowa ya kwashi rabansa zai tafi gida na lada. To a ɗaya ɓarayin ita ake da sun ɗan tsakura sun watsa, sai su ji duniyar ta kaure, kowa ya kunsa. Mujahidai a tajage mu ai ta bala'i, kowa ya kunsa. To za ka kaga ya za su ji rarrashi. Su abin da suke so, yadda suka yi amfani da addini suka mallaki Saudiya, tsarinsu, su kuma amfani da wannan daular da take hannunsu su mallaki duniya da sunan addini. Burinsu kenan, kakkaɓe samuwar kowa da dasa samuwarsu, su sarrafa duniya da sunan addini. Shi za su kaki jin rarrashi. To amma a kwana tashi yau nasihan nan shekara sama da 20 naita gani zuwa yau, walillahi alhamdu, ba su ɗau nasihar ba, ba su fasa cutarwar tamu ba. Kan tafi da nisa in tsaya iya kaina da ni da aka shirya aka ja dagar da ni, ni da yaransu. Na rubuta wannan na buga, aka kai wa yaransu littafin gida-gida, suka daɗa bazama, saboda suna ganin a'a ba ina ga ma Saiful Jabbar shekara 20 fa yau, masu cewa yi tsada wani bai da wayo a cikinsu. Waɗannan yaran da yanzu ke kiran wa'azi ake kiran su ustazai a yanzu, sadda ne wannan littafin da yawan su ba su da wayo. Allah, sadda ne Saiful Jabbar, a da gangan ake ce mana yara, rashin mutunci ne. Yanzu wanda ake sa a rediyon suke magana, sadda muke maganar ilimi, wallahi da yawan su tsirara suke yau, ba su isa sa wando ba, amma saboda rashin mutunci. A magana ta gaske, hida ma sanda nake wannan magana ko Jafar ba samuwarsa, ba shi ba alamunsa, ko alamunsa ɗuriyarsa ma babu. Sadda ake wannan dagar ta Saiful Jabbar babu shi babu alamunsa. A bayan wannan ya zo kuma ba ma mu ba, har iyayenmu aka ce ya fi su, wanda ko mutar da mu a fagen dawa mun yi nisa. To amma abin sha'awar, daga sadda na rubuta littafin nan na yi nasihan nan gare su, suke ganin gazawa ce ta jawo zuwa yau, gaba ne baya ne ko gaba ne? To ashe kun gaba gazawa bace, neman maslaha ce ta sa ne musu nasihan nan da suka ki ɗauka, sun iya rage mun gudu lamba ɗaya a maleji na.
Sun dawo min da maleji lamba 1 ƙasa. Inda ina 100 yanzu na tafi 200 wajen kilma da 50 a malejin gudun. Eh, in ma ba a kai 1000 ba. Amma dai ɗaya maleji na bai yiwu baya da lamba 1 ba. Speed meter nawa bai sauka ba. Kaga ashe ba gazawa bace. Duk wani abu a lokacin nan, hatta na suturar rayuwar duniya, a mustawana na lokacin ai ba daidai nake da mustawana na yanzu ba. Sun taɓa taimakonmu da sisin kwabansu? Yanzu da wannan masallacin da na samar da wancan nasu na ƙwace, wanne fi girma? Wanne fi kyau? To, kun ga ba mu da fa mai babu ko kwabo. Amma yau duk abin da suke ganin su da ake ambulawa dukiyar ta haram da suna addini suke ci, duk abin da suka hasalar da wannan dukiyar haram ɗin Allah ya mana fiye da shi da halal. Kuma ko a lafiyar aka kalle mu gaba da gaba aka kalle su an san a ido. Da haka suke tunanin haɗa kai da waɗanda za a ba mu guba kawai. A ilimance alhamdulillah har yau ba su iya kai mu ƙasa ba. Duk abin da suka kore mun tabbatar zuwa yau ba su iya kore shi ba. Alhamdulillah, duk abin da suka kore mun tabbatar, duk kuma abin da muka kore sun kasa tabbatarwa zuwa yau. Wanne 20 gajeren zango kake magana? Wataƙila in an ce 20 ana magana bayan farawa asarin karkiya ne, sanda muke da ‘yanci na da'awa, sanda a lokacin ne za a sa mana karkiya, za a sa mana. Da farko wanda yake rayu a lokacin nan uba ne, yana da haƙƙin ya ce yi, ya ce bari, dole ka yi, kullum ka bari. Amma ya ga kana da ‘yanci bai maka ba. Kuma uban ya zama dattijan uba, ba wai uba matashin uba wanda ya haife ka kuka girma tare ba. Ya tsofe da jikoki ya haife ka, zai maka kallon yaushe ka zo duniya, amma bai maka ba. Ya baka yancin ya faɗa ka faɗa, ya yadda ka isa. Haka ne? Kullum ma tunaninsa ya zai ja baya tura ka, don yana ganin zamanin naka ne. Da haka ana magana 20 20 muna faɗa ne daga shigar kwaɓaɓɓiyar ƙwaƙwalwa cikin lamarin shugabanci. Amma an kai sama wancan ai ‘yancin da muke da shi ai na da yawa. Ƙwarai sai da yaban mota huɗu a wannan shekarun. Ta mutu a wa'azi ya kuma ban wata, ko cefa ne cinye ta in siyar in cefa ne ya kuma ban wata. Ƙwarai. Ƙwarai. An ce wasu sun ce wai dan wannan suke, wai wasu sukan ce wai ramawa suka yi. Ai, sai dai su rami. Domin dai shi ba dan ya haife ne dinga yin wannan ba. Kawai saboda ya dubi mai kamar zuwa ne ke aike nan. Ai na sha faɗar wannan. Malam adalcinsa ya isa. Na zuciya tana da karkata ga wanda yake kyautata mata. Amma a waɗanda malam ya ja yayansa ai ba na ciki, kowa san wannan. Ni kusanci na da shi na irin bajintar da nake a fagen da'awa ne, a nan ne zumuncinmu da shi. Amma a soyayya ta ɗa da uba, ai ba na cikin ‘yan shagwabarsa, ba na ciki, kowa san wannan. Kuma ‘yan shagwabar ya ƙyale su, bai taɓa ba su mota ba, ni ya ba. Saboda magana ce ta gaskiya. Lailan nasa ba wanda ya taɓa ba mota a dai waɗanda suke sakonni na babu, ba wanda ya hau motar malam sai ni. Ya ban na kashe ta a wa'azi, ya kuma ban na kashe, ya kuma ban na kashe, ya kuma ban. Ƙwarai, ya gina masallaci yau hawa ya zo ya buɗe mu, ni ne kadai wannan ya samu. Ai na biyu ne wannan, can ya fara ban. Sitrum ɗinsa da ya gina yake zuwa yana tari talifi da yake zuwa ya talifi. Na ce kawo so nake in mai da shi masallaci, ya ce jabbari kenan. Ya ce gurin da na gina nake ɗan zuwa, idan ga gidan nawa ya tafasa in je in samu iska mai ɗan iska mai sanyi ta shigo. In ce to ai kawo babu inda za a yi a masallacin da shi a gidan in ba nan ba. Sunan gurin Kudandan, katon gu ne kewaye shi, ya ce je ka kai. Shikenan an gama wannan.
Na je na ƙara tagogi, na huda ƙofofi, na mai da shi masallaci. Karatu yakan kama. Na ce to abin da yake faruwa nan akwai makidanta matan aure da in ana harkoki a gidan ba sa iya sukuni, kuma na fuskanci sun ɗan takura. Daga ina neman izinin wancan dungun filin na waje za mu mai da shi, da an ɗan yi temporary ne haka, amma izini mai da shi masallaci. Ya ce je ka mai da shi. Na ji na samu mai gashin kunna Alhaji Abdulkadir, Allah ya masa rahama, na yi masa shakkawa, gashi mala ya ba da izini in mai da gunnan masallaci. Ya zo shi kuma a ƙasa da wata 2 ya gama aikin. Malam ya yi hawa kuma ya je ya buɗe mun gun. Shekara ta yi 30. Aka wuni a gun. To kuma daga inda Allah ya dawo da ni ma'ahad, ina zuwa mai na fara yi, na kuma hara ofis ɗinsa na ma'ahad, na ce zan mayar masallaci. Ofis ɗinsa, ina shi ma na yake zuwa. Na ce zan yi masallaci kawo. Ya ce masallaci, ya ce masallaci, ya ce je ka kai. Na je ta teburinsa da kujerar da yake zama, aka yi gwaje da su, aka buɗe gu. Alhaji Hassan Basri ya zo, na ce ya zo da niyyar ya gina shi, kuma sai ga gun kamar ya yi kaɗan. Ga wani kangon aji a gaban gun, ana ce mai ajin ɓamɓarokiya. Sai ce to me zai hana ka yi wa sarkin yaƙin magana in ya yadda a haɗi? Sai ko na to na sami malam, na ce to na samu wanda zai gina masallaci kuma yana neman izinin a ƙara gun. Ya ce to ta yaya za a ƙara shi? Na ce akwai wani aji da ba a komai da shi, ce je ka ƙara. Aka zo aka doke ajin, aka doke ofis ɗin, aka yi jami'in Abdullahi Siqa ya yi hawa ya jeran juma'a ya buɗe mishi.
Hannu na ya riƙe, ban taɓa gane wannan abun ba.
Haka aka yi.
Yace Zakiru ku muka buɗewa.
Haka aka yi. Haka aka yi. Haka aka yi.
Ya riƙe hannu na ya ce Zakiru ku muka buɗe.
Wannan haka aka yi.
Ashe ban sani ba ina tare da kai.
Haka aka yi. Alhamdulillah. To akwai wani aji inda na gina makaranta Ashabul Kahfi. Wannan makaranta da na gina shi ma ai aji ne, aji ne da iska ta yaye shi, ba a samu an mayar ba, ake aje karyayyun kujeru da bencina a ciki. Sai na kuma koma na ce da malam to ina son kuma in samar da makaranta. Ya ce to a ina za a yi? Na ce gefen gurin akwai wani kangon aji. Ya ce to zan zo in gani. Haka aka yi. Muka je a mota wata ran da safe ga gun, ya ce to Allah ya taimaka. Ce Allah ya taimaka. To wannan ne ba a yi a rayuwarsa ba. Ina ta laliban ya za a yi, ya za a yi, har Allah ya karɓe shi. Sannan Allah ya kawo wannan taimako, na zo na gina shi da aljihuna. Mai martaba sarkin Kano ya je ya buɗe gurin shekara ta 2000 daidai, yau shekara 16. Za a shiga ta 17 nan da wata ɗaya mai zuwa insha Allah. Aka buɗe gurin. Shine aka mujamma'u ma'ahad Ashabil Kahfi. Kuma daga wannan buɗewar ne kwamitin da suka yi aikin buɗe makarantar sai na juye shi ya zama mujamma'u Ashabil Kahfi. Daga nan fa ne abu ya fara. Kuma wani abu na sirrin Allah, wato ni ba na a iya son raina ban so ba zama na a ma'ahad, ni a can na so in zauna. Malam karamar iyaye, na ce malam yanka min fulo waje a nan inda nake, inda yanzu iyalan liman shahidi suke. Da malam ya yanka min gun, sai na ji na same shi, na ce na roƙon alfarma wannan gurin a ba wannan ‘yan uwana, ni ka yanka mun guri a cikin Daru Talifi gandun albasa, saboda can na je na kafa zawuya kuma ta karɓu. Eh, can ake tafiya a je a karatu, daga nan bina ake can. To sai malam ya ce to ai lallai sai dai in dawo masa da takardar da ya bani ta wannan filin, sannan ya yanka mun wani. To inda karamar take, Na rantse masa, na ce wallahi kawo, na ce ban ga takardar nan ba, amma wallahi kawo gurin nan tun da ka musanya min ba zan da awan nawa ba ne. Sai ce a sai ka kawo takardar. To a nan na gane karama ce, saboda sirrin da yake da gurin. Ya ƙi yadda ya yanka min wani, ce sai na kawo takarda, na neme ta sama da ƙasa na rasa. Sama da ƙasa. Da ƙarshe rashin takarda ya sa na haƙura. Iyayina ashe sirrin agun yake. Ah, to wannan gurin shi sa na samar da zawai shi Abdullahi Siqa. Daga samar da ita Ashabul Kahfi ta samu. Daga wannan aka kafa wannan karatu da shi ne kuma Allah ya da hasken ya tashi sai ya fulla a wannan fili wanda ne aka yi masallacin Amiru Jeshi a gurin. Ku gaya min da ina can gurin da babu wannan duk wannan hidimar, babu ɗani ɗaya da yanzu wannan gun an gidaje a cikinsa. Wancan gun fa shine daga can hasken ya yi kuma ɓalla ya zo ya sauka nan gun. Daga wannan gurin hasken ne kuma ɓallawa ya tafi Mariri. Eh? To gashi nan daga gurin nan da kuka abin yake ta tashi yana bambaro. Yanzu yau kuna kallo, wa ke magana biyu ce duk Juma'a sai an faɗi garuruwan da ban taɓa jin sunansu ba. Wa ya kai musu saƙo? Na'am? Aina ne? A Fambeguwa. To alhamdulillah. Ai na gan shi. Eh, daga Fambeguwa kake? To alhamdulillah, masallaci ne suka gina? Shi ya gina? Masha Allah. To alhamdulillah, Allah ya raya. Allah ya ba mu ikon zuwa mu buɗe shi. Jama'a. Na'am? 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 To soja daga ina ya zo? Daga Benue. Masha, wai gashi nan da ɗamara. Wane mutum? Gashi nan da ɗamararsa. To alhamdulillah, ya sunansa? To, ya sunan soja? Alhassan. Alhassan daga Benue. Alhassan Lawan. To alhamdulillah, shi kuma na Fimbe ya sunansa? Na? Alhaji Uzairu Muhammad. Gashi ya zo da carbin matarsa za ta karɓi Kadiriya. Shi ba Tijjani ne. Matarsa kuma ta ba shi carbinta a kawo ba ta Kadiriya, kuma yanzu ya gina masallaci na Riyadul Janna a Fambeguwa ɗin. A Kebbi. To gashi yanzu ake mun albishir ma akwai wanda ya gina makaranta a Alili, jihar Kebbi, Malam Nafi'u Lali da mutanen Ringim. Zayya Alhaji Zayyanu. To Allah ya kafa ta ya raya ta. Da haka ya jama'a, kai ne na Lele? Kai daga Hadeja kake, ya sunanka? Muhammad Sani. Baraba. To shi mai karɓar ɗariƙa ne, to yanzu za a yi ma insha Allah. Jama'a a gurguje, a karatu ya shiga karatu, ina muku wani tarihi mai kyau. Wannan tarihi ne muhimmi dan mutane su fahimci. Wato in ƙarashe muku waccan magana da nake ce muku karama ce batan takardar nan, sai da na gama gina gidan nan na tare a cikin ran nan kawai ana share-share sai ga takarda an ganta. Ba karama bace kenan ta ɓoye ta? A lokacin nan na ji wani abu ya zo nan ya tsaya min. To na riga na gama gini na tare, kuma ga takarda. Ashe abin da yake ƙarƙashin abin da ana can ma yanzu, ai da bacin da za ku gani ba kaɗan ba ne, dan yanzu wannan masallacin ma a cikin gado ya shiga, an tsaga shi a gado. To da ya za mu yi, a ina za mu yi wannan karatuttukan? A ina za mu yi? Ko kuna ganin idan banda Allah ya mana sutura, ya samu mana da wuraren nan da muke da su, kowane ɗaya in shi kaɗai Ashabul Kahfi take da shi ya ishe ta sutura. Wannan rintsin da aka shiga, inda da wani guri na malam na jingina nake al'amuran nan a ciki, da kun ga musibar da wannan wasa ce a kanta. Da a wani gu na malam nake gudanar da da'awan nan, da kun ga tashin hankalin da ba ku ga irinsa ba. To, a hakan ma ya aka cika. An ce a gaya min baka da baka cewa ba ni da haƙƙi a gidan da malam ya bari. A haka ƙarara.
Masu sharhi kuma suka ce ai dalili shine ai Abubakar Siddiqu ne ya fara hana gado, don haka an hana nan. Ai Abubakar Siddiqu ma ai ya hana Fatima. To a dama ai ka san shi'ar ai suna yin ta, su ne suke shi'ar fa hakika. Sani ne ba ku yi ba, amma kai ka sani da gangan kake wannan maganar. Ni masoyin Ahlul Baiti ne, ba dan shi'a ba ne ni. Amma su sun shiga shi'ar ai ko da shiga ce ta kasuwanci suka yi. Saboda me yasa suka shiga? An ce musu shi'a na ban kuɗi. Suka shiga dan me? A daina ban kuɗi a dinga ba su. Me gu ya zo mai tabarma ya naɗi. Inda dan kuɗi za a yi kai shi'a zan yi? Ai ba shi'a zan yi ba. In dan kuɗi zan yi addini. Ai na san inda zan je yanzu nan. Eh, na san inda zan je yanzu na barke ta da bakin ƙwarya. To kun ji tarihin wannan al'amari, karama ce a cikinsa. Da haka Allah mun gode ma, a gurguje mu samu gun kwana. Jama'a, a zatansu magiyar da na ta musu nan a Saiful Jabbar na yi ne don me? Abinda ake cewa uwar bari. An ga za su yi galaba, sun ci ƙarfinmu, sun gama sassare saiwoyinmu, sun sassare dirkoki, rufin ne kawai rage ya faɗo. Shi malamin sai yana cewa ai ɗariƙa riga tsohuwa ce da rigar nono da jambaki, ƙyalƙyalin ƙarasawa take kawai. Yau gashi shi baya nan, ga ɗariƙa kuma ana ta shiga. Haka ne? Kuma har yau ina musu kiran nan, wataƙila a yanzu da za su yi tunani sai su karɓi kiran. A da in suna ganin ai ƙarfinmu suka fi nake nasihan nan, a yanzu sun tabbata ƙarya suke yi. To kuma amma tunda mu Allah ne a gabanmu da addinin, ni ban janye nasihar ba ne har yanzu. Da ku je ku yi maja kuna ƙulla kaidi, ku fito da kanku fili, ku yadda kuna da kuskure a gyara. A shirye muke mu ɗaga ƙafa mu sassauta musu. Da abu musu wannan majar da suka je suka yi. Ku tsaya ku saurari nasihohin nan da muke muku. Ban mu ce mutum ya daina izala ba mu. Don ya daina abin da ake bashi, kai zaka bashi? Ka ga bata taso ba wannan. Mu abin da muke cewa ku tsaftace abarku, ku daina wannan kafirtawar da zagin mutanen da bid'anta su da kai su wuta. Da wuta da aljanna na Allah ne, ba wani malami da aka ce yayi rabon su. Ina fata an gane. Nasihar da muke wa yan izala, kawai ku yi izalar ku, ku je ku nemi dan abin sa ku kusa aljihu. Ku kyala musulmi su musuluncin su, ku je ku ta izalar ku. Amma in kun ce ba haka ba, to ga mu nan ga ku a zuba. Wallahi al'azimi waɗannan littafan da na yi har yau ba su ga komai ba. Sadda na rubuta Saiful Jabbari, ai na faɗa a ciki shi ma. Na ce mu fa ba koya mana cin mutunci ba, amma ba in cin mutuncin nan za a yi fa. Ku fa sani kuna da abin da za mu ci wa mutuncin kuma. Mu kage ma kuke in za ku yi mana, amma ku ba naku in aka tashi yi ba kage ba ne, hakika ce. Yanzu muƙaddima ba ta biyu bace ta fito? To na rantse da Allah in ta uku ta fito sai sun daina magana ta biyu. Da ai da ta ɗaya ta fito na ce in ta biyu ta fito za a daina magana ta ɗaya, har ku ba ku yadda ba. Gani kuke dai salon yaƙi ne, malam da yana ɗan cika baki ne ya ɗan tsorata su. Haka kuke ɗauka wasunku, amma wasu sun san da gaske ne. Saboda me? Mun to da su daki daki, sun ga yadda abin yake tafiya a hankali. In na faɗi magana su ga kamar faɗatta ne, in na tashi tabbatar da ita sai su ga abin ya wuce ma yadda nake faɗa. To waɗanda suka yi mun wannan sanin sun san lallai da abin da na taka. Da na yi ta ɗayan nan na ce muku in ta biyu ta biyu za a daina magana ta ɗaya, dan Allah yanzu kuma ba ku daina magana ta ɗayan ba. Ba su ba kuma sai da ta tashi a ce guda biyu ce, amma wacce aka wacce ce ta balahirar? To ai ba magana ta ɗaya. To in ta uku ta fito haka za ku daina magana ta biyu. Wani yana cewa dan Allah ka daina faɗa dan kar su kashe ka. Na ce ai ba zan mutu ba sai kwana ƙare, shi yasa nake faɗa. Ka bari ka rubuta ɗin da Allah ka daina faɗa tun da dai yanzu hali ya nuna sun koma kashewa.
Na ce wallahi in ka gana mutu kwana na ne ƙari. In kwana na bai ƙare wallahi duk mai son kashe ni sai na binne shi, ko shi ne wa. Ko shi ne wa. Ba wanda nake tsoro ciki da waje. Inda ina faɗa mutane suna zaton da wasa nake yi, to ai yanzu na ga da gaske suke. Dan sun kashe min rabin jikina. Kuma ganin na maimaita musu a shirye nake su ƙara kashe rabin. A shirye nake. Abin da zai lafar da ni kawai in an biyo hanyar Islama, amma ba ina magana da wanda suka kashe dan uwana ba, ina magana da wanda muke ta sabanin addini. Wanda suka kashe min dan uwana ɗayan abu biyu ne zai kawo maslaha ni da su. Ko dai a fito min da hujjar da za ta tabbata min mutum bai ba, domin ni hujjojin da nake da su a guna sun isa har a lahira. A'a, a fito min da wata hujja kwakwara da za ta tabbatar wannan abu da kake da yaƙini ba haka ba ne, kuma zan murna, dan ban so ya zama a jini na aka samu wanda ya aikata min wannan kuskuren ba. Na so ya zama a bari aka yi shi, domin ba su san abin da suka yi ba, suna ganin arhar abin. Bin doka da oda ne yasa kawai muka sa musu ido. Da sun san wannan abin da suka yi yayi ki a gunmu, wallahi da ba su yi ba. Wallahi wallahi da ba su yi ba. Da haka duk shakkancin da za su yi muna kallon su, mun ba su da huɗu da rana da faɗuwarta, mun sa wa doka da oda ido mu ga me za a yi akai. Wallahi su kiyayi kansu. Kashe Malam Hawasu babban kuskure ne ga wanda ya aikata shi. Wallahi ina faɗarta tana ciwo, ina kuma faɗa wanda duk ya kisan nan uwarsa ta haifi banza, ko shi ne wa. Kuma wallahi yadda na faɗa, bal shisu fawqa al-fawqi min ra'si mujrimin atalqatal mihlala, wallahi takalmin Malam Hawasu yafi wanda ya kashe shi. To wannan shine abu na ɗaya. Ko kuma a tsaye da haddi da Allah ya ce ai kan wanda ya kisa, magana ta wuce. Ko ta tabbata da hujja. Eh, hujjojinmu na cewa ga wanda suka yi ta tabbata ba su ba ne, shikenan. Amma ba mu dora wasu dan mun tsane su ba, a san ranmu ma ya zama ba su ba ne. Domin me? Kafin magana kisa Malam Hawasu nan ban taɓa fidda rai akwai ran da za mu gyara zumunci saboda ganin girmansa da na da sanin girmansa da na yi ba. Kafin kashe Malam Hawasu ina da raja'i kan magana sulhu duk bacin da ta yi, amma daga kashe shin nan duk wanda ya ce sulhu ji nake ya kunduma min ashar, jinsa nake maƙina. A kashe Malam Hawasu kai mu magana sulhu haka ya arha. Dama ganin za a iya sulhun yasa suka yi kisan. A kashe kamar Malam Hawasu kai mu magana sulhu, to da wa zan yi sulhu kuma akan me? Wallahi tallahi billahi, in dai ba hujja ce ta bayyana cewa waɗanda dalilanmu suka nuna su suka yi ba su suka yi ba, wannan maganar har mu shiga kabari sai mun wasiya da ita. Wallahi wallahi al'azim sai mun wasiya da ita. Ba radda za ta mutu, ba radda za ta mutu. Kamar yau aka kashe shi, kullum magana ya tsufa kabari magana sa ta sama sabuwa. Ba radda za ta mutu sai dai ɗayan biyun nan, ko tsai da haddi kun wanda yayi, ko tabbata kuɓutar mutum. Ba wata hanya ta uku wanda duk yake tunanin da ita ma yana yaudarar kansa ne, bata lokacinsa yake. Ba su buɗe ta dan mu rufe ta ba wannan ƙofar, kuma in suka rufe Allah ya tsine wanda ya rufe. Dan da yadda muka ga mutane suna ɗaga kai, shi nake daɗa tabbata mana sun aikata. Kuma wannan kan da izinin Allah sai mun sunkuyar da shi, namiji ko mace, wanda duk yake da hannu a kashe Malam Hawasu, wallahi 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 Allah ba zai raba mu da duniyar nan ba sai ya kaskanta shi a idon, ko su haɗu ko su rabu. A'a, muna ƙarƙashin doka da oda, ba mu izinin komai ba, ai biyayya ga doka da oda.
Ai biyayya ga doka da oda, muna maimaita wannan. Muna biyayya ga doka da oda. Ai da mai hankali muke magana ko? Tunda ka ce ina biyayya gare ka, a ya kamata shigo mutum ya ma adalci. Haka ne? Kuma abin da yasa dole mu ta faɗar wannan dan duniya ta zama shaida. Amma ba za ta yi ba a ce an kashe Malam Wasa, har yau suna ba wa 'yan iskan gari kuɗi a Facebook suna zaginsa, suna ce masa shiƙaƙƙi. Ko ba sa yi? Har yau suna ba da kuɗi a zagar saboda arhar da yi a ganinsu. Kashe shi sassauƙan abu ne? Wallahi ba sassauƙa ba ne. Allah ya ara mana numfashi. Wa tazwijil junudi bi jafnatin qalilatin min al-mabaligh allati tuwaffiru al-adad al-ha'ila minha fi ar-rasid ad-da'awi. Hakaza zannu, wannan shine zaton da suka yi. Wal mufaja'atu lahum bil mirsad bi hawlillah. Amma akwai mamaya wadda ke ta ban mamaki ga su waɗanda suke ganin ƙaryarsu za ta iya galaba kan gaskiya. A'a, ba a taɓa galaba kan gaskiya ba, sai dai a ba ta wahala. Ga ta kuma muna sha. Babu laifin zaune, babu na tsaye, amma galaba kan gaskiya ba a taɓa yi ba a tarihi. Mai zaton zai yi kuma muna tausaya masa, ya je ya yi mu gani. Mai zaton zai galaba kan gaskiya ya yi mu gani. Jama'a, ashe ga baitukan ma kusa, nake cewa suna can gaba, to mu haɗe su shikenan sai mu kwan. Wa min ajibi an tatajasara rabita wa mamlakatu al-yawma ala inkari tawarrudihima fi ma yahdusu al-ana fi al-alam al-islami wa ghayrihi bismi al-islam. Yana daga abin mamaki rabida da masarautar rabida a yau su musa cewa suna da hannu gurin haifar da ta'addancin da ake a duniya. Wannan abu ya isa abin mamaki. Wannan abu da ake a duniyar musulunci da ma sauran duniyoyin da ba na musulunci ba, su ce ba su da hannu a kai. Min al-intihakati wal igtiyalati ashwa'iyya. Ku gyara wannan hakurin, takuri ce. Al-ashwa'iyya, daga keta alfarma da kashe-kashe al-ashwa'iyya na babu gaira babu dalili. Wal infijarati damawiyya, da ɗane-ɗanen bama-bamai da ake ta yi a yau a duniya. Tun muna gani a satellite, a labarai, ga shi abu ya zo ya mamaye mu. Bi ƙasawatin lam yaqif laha tarihul bashariyyati ala masil. Irin wannan kisan gilla da ake yi a yau da sunan musulunci, tarihin ɗan adam bai taɓa ganin busasshiyar zuciya irin wannan ba. Mu a iya sanin mu, ta'addancin da da ake yi, sai ka bi dare ko ka bi hanyar ko ka je gun da ake yi ko ya same ka. A tarihin ta'addancin da aka sani a baya, haka ne? Amma ba mu sani ba cewa a ɗauki abu ya zama da wanda ya ji da wanda bai gani ba, abu ya zama kan mai uwa da wabi, sai a wannan musibar ta salafiya. Wa ila hadha alwaqi almu'limi ashartu bi qawli, zuwa ga wannan abu da yake faruwa mai ban takaici da sunan musulunci, na faɗa a cikin baituka nake nuni, nake cewa ya tura la tahrubu min kala'in zara'atumuhu. Ya tura, ya ku mutane, ma'ana salafiya, la tahrubu, kakku gudu, min kala'in, daga iri, zara'atumuhu, da kuka dasa shi, kuka dasa shi, kuka masa ban ruwa, kuka zuba masa taki ya tsiro. In yakun khairan fa min haqqikum an tahmuduhu, ko ku an tahmaduhu. In yakun, idan irin nan da kuka shuka alkhairi ne, fa min haqqikum, abin da ya wajaba kanku, an tahmaduhu, ku gode, mun dasa alheri ya fito, Allah mun gode. Aw yakun sharran fala budda lakum an tahsuduhu, Ko kuma dai ya zama sharri ne kuka binne ya fito yanzu, to kuma dole ku girba abinku. A ku ce wasu ne za su girba, ku ba ruwanku, ku kuka shuka, kuka yi ban ruwa, kuka sa taki, ya tsira ya fita ya gagara, a ku girba da kanku, ku kai ɗakunanku a sutanku. Daga jama'a mun gama da fuska ta uku wadda ta jawo na yi gyaran fuska a kanta, na kawo mana hadisan manzo Allah da suke ƙaryata da'awar 'yan salafiya na kafirta la ilaha illallah sai ta haɗa sharuɗa bakwai. Ƙarya ne. La ilaha illallah tana amfani a kowane yanayi. To yanzu karatun musati mai zuwa Allah ya nuna mana shine alwajhur rabi'u, fuska ta huɗu. Wace fuska ce ta huɗu? Kasancewar a lamarin dujal an kine shi ne kan dukiya da siyan mutane da abun duniya su bi dujal. Dujal da kuɗi zai zo su yi jama'a. To wannan da ita ce fuska ta huɗu da ta haɗa tsakanin salafiya da dujal. Amfani da kuɗi gurin me siyan mabiya. Akwai wannan sifar ko babu? To sifar dujal ce za kuma mu karanta ta sati mai zuwa. Da haka in daɗa mana matashiya, me kawo misalan nan? Amsa ce nake ba su kan magana da ke yawan jifan mu da ita zulman wa udwanan, cewa mu 'yan shi'a ne, da mu da 'yan shi'a ɗaya ne. To shine nake ba su amsa akan cewa ƙaddara mu 'yan shi'a ne, ai gwamma 'yan shi'a da ku. Rashin sanin salafiya yasa ake ganin wai gwamma su da 'yan shi'a. A'a, babu gami. Balantana mu ba 'yan shi'a ba ne. Inda muka haɗu da shi'a dai ba ma tsoron fitowa mu faɗa. A inda muka haɗu da su lallai muna faɗa, mun haɗu da su a gun. Mun haɗu da su kan cewa ba duk sahabbai ne adalai ba. Mun rabu da su akan cewa wasu da suke ganin sun shiga wannan rukunin na rashin adalci a gun mu adalai ne. Amma lallai mun haɗu da su kan ba duk sahabbai ne adalai ba. Wannan ko ina a faɗa na faɗi wannan, domin ba faɗa ta bace, ta annabi ce. Ba zan kuma ƙaryata annabi dan neman yardan mutane ba. Ba zan iya wannan ba. Mun haɗu da su akan Allah bai da a wannan al'umma kamar 'ya'yan manzon Allah. Inda za a yi lissafin makami a ce sahabbai sahabbai, ana zalunci, a dinga cewa 'yan annabi sannan a ce sahabbai. Mun rabu da su gun ambatan sahabban lamba ta uku, saboda su rukon su ga wasu daga sahabban ya sa ba sa son a faɗi sahabban da kyakkyawa. Mu ko muna ganin cewa in ba dan da kyawawan sahabbai ba da annabi bai nasara kan musuluntar da mu ba. Bai dace irin waɗannan su kuma a take su, saboda wasu a cikin baragurbin su sun zalunci gidan annabi. A'a, mu ware wanda suka zalunci gidan annabi mu fata-fata da su, mu hau ruwan cikin su, mu su kuwa sallah. Wanda kuma suka yi hidimar da gashi muka zama musulmi a albarkar su, su ko mu ɗaukaka sha'anin su, mu yabe su, mu musu kyakkyawan fata. To kun ga nan ma mun raba mun haɗu, mun haɗu nan mun rabu can. Sannan mun haɗu da su akan duk a ɗaukaka ma babu ‘'ya'yan annabi. Mun haɗu da su kan wannan. Na mun yadda da falalar sayyidina Abubakar, amma ba mu yadda ya fi duk sahabbai ba. Ba yadda zai yafi sayyidina Alhassan ya fi Al-Husaini, ba yadda zai yafi Nana Khadija, ba yadda za a yafi Sayyidi Ali. Saboda girmama hadisan manzo Allah ba mu muka tsara ba, maganganun annabi su suka nuna shi da waɗannan abu ɗaya ne. Da haka ba mu yadda a fifita wani kansu ba. Faɗa da shi'a ba zai ja bayu ga kuma ƙaryata annabi, mu juya ma'aunin da namu ba. Mu ɗaga sayyidina Abubakar, na'am, mu saba shi'a mu ɗaga shi, amma kuma kar mu kai shi inda Allah bai kai shi ba. Ba za mu fifita shi kan ƴaƴan manzon Allah ba, ba zai yiwu ba. Kun gani haka mu tafi la sharqiyyatin wala garbiyya, wasaɗan wasaɗan. Sannan mun haɗu da su akan cewa babu wanda ya kai ƴaƴan manzon Allah ilimi. Kawai inda muka rabu shine zaluncin da aka yi shekara 100 kazan nan, da yadda aka murƙushe su, aka hana ma a karɓi ilimin, aka hana ma a bayyana ƙaunarsu, kai su kansu suka dinga ɓoye kansu. Ta sa iliman nasu kuma yanzu an taka tsantsan, ba don abin da aka ce sun faɗa ya inganta sun faɗa ba. Wasu sun amfani da wannan sun ta faɗan maganganu su ce nasu ne, a haƙiƙa ba nasu ba ne, saboda ba a ba su ‘yancin yin magana ba. Amma fa Da za a samu magana ɗan annabi, ina nufin na ce ɗan annabi, waɗannan zaɓaɓɓun nan da ake faɗa, to fa wannan magana gaba take da sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru. Ta annabi ce kawai gaba da ita, ba za mu haɗa ta da ta kowa ba. Yau da za mu samu maganar ba ma na sama saman sayyidina Alhassan da Husaini ba, wannan da aka ce Buhari ya ce ba sahihi ba, siƙa ba ne, shi ne a ina tafi al-Imam al-Ja'far as-Sadiq. Yau da za mu samu magana ta inganta da gare shi, za mu fifita ta kan magana duk wani da ba annabi Muhammadu ba. Kawai abin da zai jawo ba za mu zama tare da shi ba kan maganganunsu, rashin tabbacin su suka yi, saboda wannan rintsin da mun san sun shiga ciki, ba samu yancin yaɗa ilimin nan ba, kuma wasu amfani da nan sun ɗora maganganu sun ce nasu ne da ba nasu ba ne. Amma wallahi duk maganar da ta inganta su suka yi ta agun mu ta fita kowane mutum sai dai annabi kawai, kowaye shi. To saka mu mun haɗu da kowane ɓangaren a inda a cikarsa, mun saba da kowane ɓangaren a tawayarsa. Mun haɗu da shi'a a inda su ne da cika, mun haɗu da sunna inda su ne da cika, mun saba da su a inda su ne da tawaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Jama'a, gobe azumi yana nan na maulidi, azumin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gobe za mu tashi da azumi. Wannan azumi ne za mu yi shi don girmama manzon Allah yadda yake girmama haihuwarsa. Za mu yi wannan azumi don girmama haihuwarsa sallallahu alaihi wasallama. To ina zuwa zan tarki ne, masu tashi masu yi haƙuri. Ina za ku ne? Aina tazhabun wa aina tazhabun? Nan aljanna ce, aljanna ce nan, inda mutane sun san rahamar da take zuba, an zo tashi kuka za a ta yi, ba murna za a dinga yi ba. Gobe za mu haɗu a Riyadul Janna a cikin Ashabul Kahfi. A zo da wuri mu kama Ƙur'ani, mu izu 5, mu ci gaba da Riyadul Janna da niyyar hadiyar ladan ga manzon Allah. A far'i ina cewa kar mu manta da wanda suka yi sanadiyar zuwansa sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata duk abin da za a watan nan in ba annabi ba sallallahu alaihi wasallama, to ya zama wanda za su zama daraja ta ɗaya, wanda suka yi dalilin samunsa a watan, wanda Allah ya mana arzikin samunsa ta albarkarsu, Sayyiduna Abdullah. Ku girmama sha'aninsa, ku yi hadiyar salati mai yawa ga ruhinsa da na Aminatu. Waɗannan biyun su ne sanadin arzikin nan. Alamar yaba kyauta tukwici. Ku kishiyanci maƙiya Allah, magauta manzan Allah, masu taɓa su ta fuskar girmama su da ƙaunarsu da hadiyar ibadu da ladaddakin ibadu zuwa ga kabarburansu da ruhinsu. Allah ya ƙara musu maƙami a maƙamin arifai waliyan Allah, ya ɗaukaki maƙaminsu, ya wulaƙanta maƙiyansu. Din mai ƙin Sayyidina Abdullahi, Allah ka wulaƙanta shi. Din mai sukan na Namina, Allah ka wulaƙanta shi. Allah ka ɗaukaki maƙamin iyayen manzon Allah, kai musu sakaya da alkhairi bisa arzikin da muka samu ta albarkarsu. Wannan shine abu na ɗaya. Abu na biyu, na roƙe ku ran Laraba a kuma yin azumi. Azumin nan an san ribar da take ciki, kullum ma yi za a yi. Annabi na cewa akwai gida aljanna da Allah ya shi na ƙarau, kyansa yana sa ka ga cikinsa ta waje, wajensa ta ciki. A tare da haka baka ganin na cikin. Wannan gida kyansa ya kai kyau. A gidajenmu na duniya dukkan gida ɓangaren da kake kallo iya nan kake gani, shi ko kyan kake gani na gidan duka, da cikin gidan da wajen gidan, kyan duka ake haɗawa lokaci ɗaya kana kalla, kuma baka ganin na cikinsa saboda kyansa. Annabi ya ce kun san ko na suwaye? Aka ce ya Rasulullah ba mu sani ba, sai ka faɗa mana. Ya ce ga Allah ta naje shi ga wanda ya yawaita azumi, ya kyautata lafazi, ya yawaita tsayuwar dare. Mutane na bacci yana tsayuwar dare. Wanda ya wannan ukun A nan Allah zai tara su, Allah ka tara mu. Shi yasa lokaci lokaci nake ta ce muku ai azumi, ai azumi, ai azumi, ai azumi. Amin. Kuma kun san Laraban nan mun kai wa shari'a ƙara akan maganan nan ta haƙoƙin nan da aka bambaro aka danne. An fahimce ni? Wanda ta tabbata gare ku an yin. Mai zaton muna ƙarya ne ta fita kowa ya ji. Mun kawo takardar nan kowa an karanta kowa ya ji. An faɗa wannan haƙƙi fin ƙarfin mu aka yi domin mu ba komai ba ne. Wanda ya danne haƙoƙin don ya cinye ya ce ni ne wani abu, ni ne makami kaza da kaza da kaza, da haka na cinye. To kuma muke kira ga hukuma ta kalli wannan lafuzza. Ba wani abu nake jawo raina gwamnati ba ta kasa kare rarrauna. Wannan shi ke sa mutane su raina gwamnati. Kowa kuma sai tunanin ya zai kare kansa, sai zama ba gwamnati. Kuma irin waɗannan shari'o'in ya kamata gwamnati ta sa ido, bai dace a alfarma ba. Saboda da farko a tsara alfarmar shari'ar, na biyu a takawa azzalumai birki, na uku jama'a su san girman shari'a su yi mata biyayya. Da haka ranar Laraba ai azumi, na san duk za a fito a je don mu saurara. Mu dai mun faɗi shakawinmu, abubuwan da muke ganin auƙafu ne na malam, to Allah ya haɗa mu a cikin haƙƙin tarayya. Ni bizzati na ware kaina da ambato, na nemi hukuma ko shari'a ta bani haƙoƙina na tasarrufi a auƙafu. Ina magana da yawuna ne ni, saboda kar ma wasu ‘yan uwana su ce na shiga rigarsu. Kuma zai zama haska hanya ga duk wanda yake sha'awa nan gaba shi ma a bashi haƙƙinsa, ya tafi ya je shi ma a bashi. Na haska masa hanya. Haka ne? Yanzu abin da ya kamata hukuma ta kaddara a wannan, da ita ta shari'a da hukumar ta zartarwa, ta fahimci shi Abdul Jabbar mutum ne mai son zaman lafiya. Duk abubuwan nan da na kai na nemi na auƙafu a bani haƙƙin tasarrufi da Allah ya ban, idan ba dan girma shari'a ba, idan ba dan neman zaman lafiya ba, wallahi duk zan iya karɓa da ƙarfin tuwo. Kaga ya kamata da hukuma da shari'a su girmama wannan biyayyar. Na tafi na je na saukar da kaina yadda kowane rarrauna zai je na kai, na ce a taimaka a karɓan mun, kuma sun fi kowa sani ina da haƙƙin nan, kowa ya sani. Haka ne? Amma fa inda ba dan Allah ya sa ana son zaman lafiya ba da kaddara shugabanci na shari'a da na hukumar zartarwa, ai ni na fi ƙarfin abin fin ƙarfi. Ko shi ne cika bakin, wallahi ya san, wallahi shata yake yana faɗa, wallahi ya san na fi ƙarfin ya mun fin ƙarfi, wallahi wallahi na fi ƙarfin ya mun fin ƙarfi. Ko mutum da mutum ne, na rantse da Allah, mutum da mutum da ya san na fi shi ƙarfi, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ko a mutum da mutum, wallahi na fi ƙarfin ya murɗe ni ya kwaci abu, in ban ƙwata hannunsa ba zai kwata a hannuna ba. To amma na kaddara shari'a, na yadda ni rauna ne, tun da ya ce eh wannan haƙoƙi ga damammakinsa, na ce hukuma ta bi min. Na ɗaya kenan. Na biyu, abubuwan da suke na haƙoƙin da Allah ya ce ya daidaita dukkan magada a ciki, shi ma gobe yana cikin ran Laraba, yana cikin abin da muka shigar. An san haka aiko? To waɗannan mu ni ina son a daɗa fahimta, Allah subhanahu wataala ya mun suturar da ba neman ɗani nake a ce maka, a ce da ni gashi ungwa ba. Me yasa na kai tsare haƙƙin kawai? In akwai a ƴan uwan da suke neman haƙƙi na araba, su kuma sai su je su kai. Ni da ban nemi araba ba. Abin da na ce hukuma ta tabbatar, ma'ana shari'a ta tabbatar abin nan gado ne, ba na wani mutum ɗaya ba ne, na magada ne, a rubuta a aji shi kenan. In magada suna son a raba, a raba, in ba sa so a ta ajiyarsa, amma a rubuta duniya ta shaida, kotu ta tabbatar wannan kayan na gado ne, ko da ranmu ko ba ranmu, ko a 'ya'yanmu ko a jikoki, na magada ne, ga kuma lissafin magadan, amma ba na wani mutum ɗaya ba ne.
Ni iya abin da na je nema kenan. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Masu karɓar dariƙa a rufa ido. Na'am. Muna da baki daga ɗan dime su biyu, Allah ka saka musu da alkhairi kamar da su lafiya. Muna da baki daga Darmawa ko Dirmawa. Maraba da mutanen ya guru Malam Kawu, muna maraba da Malam Kawu. Jama'a a rufe ido masu karɓar ɗariƙa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To alhamdulillah, abu daido. Malam Baba, kai mun afuwa, na ce ma Malam Kawu. Kuskuren shine wato mu shi mahaifinmu kawu muke ce mai. To duk mai suna baba sai ya haƙuri, kawu zai jinna ce masa kawu, saboda sabo da ni baba na kawu nake ce mai. To din da na ga baba zan dinga kiransa kawu. To kai haƙuri malam baba, Allah ya saka da alkhairi. Allahumma bi rahmatika ummana waqfina sharra ma hammana wal iman al kamil wal kitabi was sunnah tawaffana anta radin anna ighfir Allahumma lana wa liwalidina ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مكرن تفبكوي. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. إذ قتلتم بكوي، إذ قتلتم نفسا. يومئذ بكوي تحدث أخبار بالنبي إنما أمره بكوي، إنما أمره فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء، فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء، فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Assalamu alaikum jama'a, an saurari karatun Al'ababil wanda Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara ya gabatar. An gabatar da wannan karatu ne a masallacin Jami'ar Rasul da ke gidan maza, wato Dawi Qadiriya Riyadul Janna, wanda suka ɗauki nauyin samun muku wannan karatu shine Sautul Kaf Studio. Dan neman ƙarin bayani a iya neman mu a Sautul Kaf Studio da ke yar mai shinkafa gidan Sayan Daura, ko kuma a kira lambar waya kamar haka 080671693 ko kuma a 9361, ko kuma a kira 09030 190619. Wassalamu alaikum wa da karatu na gaba.